Kun ga makarantun nan da ake bayan Ramadan ya wuce, da irin wannan da ake na ana tafsiri, na ana karatun Muslim, na ana karatun Bukhari, na ana karatun Abu Dawuda, babu abin da ke tafiyar da shubuhohi kamar su. Duk lokacin da ka ji an karanta Alqur'ani, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Ya kasance cewa karatun da ake na Qur'ani da abin da ake tunatar da kai Allah yana ƙara maka son Allah, yana ƙara maka tsoron Allah. Babban maganin wannan abu shine yawan zuwa makaranta. Kun ga makarantun nan da ake bayan Ramadan ya wuce, da irin wannan da ake na ana tafsiri, na ana karatun Muslim, na ana karatun Bukhari, na ana karatun Abu Dawuda, babu abin da ke tafiyar da shubuhohi kamar su. Duk yadda za a baka ansa nan ko ka tsare wani malami ya yi ma bayani, in kana zamne, albarkar da Allah ke sa a cikin waɗannan majalisosan, zaka ji an karanta aya, zaka ji an karanta hadisi, zaka ji an karanta maganan mallamai, zaka ji, to zaka ji sauƙi, zaka ji fahimta addini, zaka ji ya tafiyar ma da shubha. Ita shubha babu abin da ke tafiyar da ita sai ilimi. Don haka zai yi yanzu ta dame ka kaza, akwai Allah, babu Allah, babu lokacin da ake wahala da mutanen da ke cewa babu Allah kamar yanzu, saboda social media, kowace shubha saki ake a Facebook. Mutanenmu an wanke musu kai da yawa. A secretly ake ɗauka wasu fa a je a yi musu training, su zo a Facebook suna da followers da yawa, su yi ta kawo mutane shubha azabar kabari, su yi ta kawo mutane shubha wasu abubuwa. Sai ka ji wasu mutane suna lalle gaskiya ne ko akwai abin dubawa a wannan lamari. Amma in kana zuwa makarantar addini, kana zuwa makarantar islamiyya, kana zuwa masallaci da ake wannan abin, to Allah yana tsare ka daga wannan. Babu abin da ke tafiyar da shubha kamar ilimi. Ba kada ku yi wasa, duk masallacin da babu inda ake sa Kitabut Tauhid, a sa Kitabut Tauhid, a sa Nurul Albab, a sa Usulul Thalatha, a sa wa'annan littafa a koyar, insha Allah za a samu sauƙin shubha, kuma mutanen da ke halatta wurin za su fahimci addini ƙwarai da gaske. Allah ya kama muna, wallahu ta'ala.